بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su ci gaba da kallonmu da sauraronmu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallonmu da sauraronmu ne daga babban ɗakin taronmu da ke makarantarmu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Yanzu da muke magana daren Laraba ne, wanda ya daidai da daren Ashura, daren 10 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da Nuwamba 12 shekara ta 2013 ta miladiya. Wannan kaset da kake kallo da saurare shine kaset na ɗaya wanda muka yi mishi lamba da A na muƙaddimar karatun littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz Abul Hussein al-Baghawi, Abu Muhammad al-Hussein ibn Mas'udin al-Baghawi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda ka ji na faɗi, karatun littafin ya kasu nau'i biyu kenan. Dukkanin muƙaddimar da ni zan gabatar da kuma muƙaddimar da ainihin wato za ta biyo baya game da ainihin karatun littafin, mun yi mata ainihin alama da ABC, da haka za su tafi. Daga lokacin da za mu fara karatun asalin littafin mu shiga muƙaddimar al-Imam al-Hafiz al-Baghawi, za mu fara wa kasusuwan lamba da 1, 2, 3 har zuwa ƙarshe insha Allah. Shimfiɗar tawa na kasafta ta kama haka. Da farko zan yi sharar fage dangane da manufar da'awar mu ta salafiya. Mu 'yan salafiya, wato waɗanda muke kiran musulmi zuwa ga Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar salafu, mecece manufarmu? Waɗanne hanyoyi muke bi domin cimma waɗannan manufofin namu? Ɓangare na biyu na wannan ainihin wato shimfiɗatawa, zan yi magana a kan Sharhu Sunna, wato littafin Sharhu Sunna, wanda a ƙarƙashin haka insha Allahu ta'ala zan fara magana dangane da mawallafin littafin, al'imamu Abu Muhammad Al-Hussein ibn Mas'ud Al-Baghawi Al-Farra. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Zan yi magana da ikon Allah akan cikakken tarihin mawallafin, wanda zan yi shimfiɗar tarihin shi da binciko nahiyoyi guda biyu, nahiyar siyasa da nahiyar ilimi da take faruwa dab da haihuwar shi har zuwa ga haihuwar shi da kuma tasowar shi insha Allahu ta'ala. Zan yi magana dangane da littafin Sharhu Sunna, bayani akan dalilin da ya sa ya rubuta littafin, manufar da ta sa ya rubuta littafin, tsarin da ya gudanar da littafin, da irin sharuɗan da ya bi wajen rubuta littafin. Ko Bagawi ya cika sharuɗan nashi duka, ko kuwa wani hali na rubutu da yanayin da ya samu kanshi dangane da tara hujjojin ya sa a wasu wurare bai cika ba. Za mu tattauna insha Allahu ta'ala. Sannan sai kuma bayanin alaƙa ta ni Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman Al-Albani da wannan littafi na Sharhu Sunna, Koyan karatun shi, isnadin littafin, tsarin da na tsarawa kaina zan bi wajen karanta littafin har zuwa saukewa, insha Allahu ta'ala. Ɗan uwa da kake kallo da saurare, so da dama a kuma wurare da dama, laccoci da dama musamman, na sha gabatar da ire-iren waɗannan bayanan. Don haka nake fatar ba zan tsawaita ba, zan yi maka ishara zuwa ga ka nemi wasu kasusuwa namu waɗanda muka yi su nau'i biyu, muka sanya musu manufar da'awar salafiya da kuma manufar kafa makarantar Darul Hadith. Mu dai 'yan salafiya, manufar mu ta farko ita ce arruju'u ila alqur'anil azim, dawowa zuwa ga Alqur'ani mai girma, wa sunnatin nabawiyyati sahiha, da kuma sunna Annabi ingantacciya, wa fahmihima ala nahji alladhi kana alaihi salafu salih ridwanullahi alaihi. Da kuma duk sanda za a fahimci Alqur'ani da sunna, to a takaitu wajen takaita fassarar da fahimta a bisa abin da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka fahimta. Akan haka ne muke cewa kanmu 'yan salafiya, akan haka ake ce mana 'yan salafiya. Na haka mu ba ƙungiya ba ce, kuma mu ba ɗariƙa ba ce, sai dai tafarki ne. Wato mun ƙayyade wa kanmu cewa duk wata aya da hadisi, idan muka tashi fahimtar shi, ba za mu ɗauko muta mu fahimtar ba, sai dai mu dubi wacce fahimta ce malaman farko suke a kai. Su ake kira as-salafus salih. Dan kan ka ce mana 'yan salafiya, ba kai laifi ba. Idan mun ce wa kanmu 'yan salafiya, ba mai laifi ba. Sannan in mun danganta kanmu zuwa ga salaf, ba kuskure ba ne, daidai ne insha Allah. Jama'a, kun ji manufa mafi girma ta da'awarmu. Don haka duk sanda wani zai sa ka a ɗaka ko ya kira ka wani gefe guda ya ce su Albani fa suna da wata manufa, ka ce a ai gashi nan sun faɗi from the horse's mouth, sun faɗi da bakinsu. Saboda haka ba sai an sha wahala ba. Mu kuma ba mu da karan magana, bakinmu baya haila, bai zama muna da wata aƙida wai sai dai a ji ta a bakin wani. Mu muke faɗi, mu muke wakiltar kanmu. Wani ba zai iya fassara abin da mu muke nufi ba. Don haka muke faɗin abin da yake mu manufarmu da bakinmu. Da haka manufarmu a dawo zuwa ga Alƙur'ani mai girma, a karanta shi, a haddace shi, a fassara shi, a san ilmomin shi, a yi aiki da shi irin yadda magabata suka yi. Kaji inda bambancin yake. Don haka don kaga wani yana yin wani abu na Ƙur'ani, tafsiri, hadda Ƙur'ani, gasar Ƙur'ani da kaza, kar ka sake ka ce irin haka su Albani ma suke, sai in kaga yadda namu yake. Mu mun ƙayyade wa kanmu a gwargwadon yadda salafu suke yi. Sannan haka sunna, ba ma aiki da hadisi sai wanda ya tabbata. Duk hadisin da bai tabbata ba, ba mu da buƙatar shi, don in bai tabbata ba ma ba a kiran shi sunna. Idan ya tabbata, za a kira shi sunna. To sannan kuma wajen fassara shi da aiki da shi, to sai mu dubi yaya ne Annabi da sahabbai suka tafi a kai. Kun ji manufar mu babba. Manufar da ke biye da wannan ita ce tasfiyatu ma aliqa bi hayatil muslimina min shirki ala ikhtilafi mazahirihi. Ta ce abubuwan da suka makalkale wa musulmi a cikin rayuwarsu na shirka da dukkan irin nau'ukan shirka. Don haka a cikin da'awarmu muna da manufa babba, ita ce za mu rinka wa'azantar da musulmi, muna faɗakar da su game da shirka wadda ta makalkale musu ta wajen magana, ta wajen aiki da sauran abubuwan duk da shirka ta bullo musu. Wa tahdhirihim min al biɗa, da kuma tsoratar da musulmi da yi musu wa'azi game da su bar biɗa almunkara, biɗa ɗin nan da take muguwar aba, wal afkar dakhila, da kuma munanan tunani waɗanda ba su a cikin musulunci, shigo da su akai, albatila, waɗanda suke ɓatattu ne. Yana daga cikin manufar mu sai mun yi wa'azi akan duk aƙidar da bamu yarda da ita ba, duk tunanin da bamu yarda da shi ba, ba ma yin shiru, sai mun faɗa da baki, sai mun rubuta, sai mun faɗi ƙarara a ko'ina, kowa ya san menene matsayinmu game da wannan aƙidar, game da wannan tunanin. Ba ma yin shiru saboda tsoron kisa ko tsoron ɗauri Ko tsoron kora ko tsoron duk wani abu da ake tunani akwai shi a duniyan nan. In dai muka ga wannan abun ya dace mu yi magana, ya saba ma aƙida ta gari, sai mun yi magana. Wa tanqiyati sunna min ar-riwayat ad-da'ifa wal mawdu'a. Na daga cikin manufar mu har wa yau ta tacewa, ita ce tace sunnar Annabi daga hadisai waɗanda suke na ƙarya da hadisai masu rauni, allati shawwahat safa al-islam, waɗanda waɗannan hadisan ƙarya da masu rauni su ne suka munana hasken musulunci, ƙyallin musulunci su suka gurɓata shi. To lallai mun sha alwashin duk inda hadisi yake bai inganta ba, sai dai in ba mu haɗu da shi ba, amma sai mun bayyana wa musulmi wannan hadisin bai inganta ba insha Allah, wannan hadisin ƙarya ne, sai mun bayyana. Tsoron baƙin jini da zagi da murtuke fuska da daina yi mana magana baya hana ko misƙala zarratin, ko wa'azi kai a gabanmu da hadisin ka bai inganta ba, sai mun ce hadisin bai inganta ba. Don wannan yana daga cikin manufar da'awarmu. Mu kuwa 'yan salafiya muna rayuwa ne don mu yi da'awarmu, ma'ana ba muna rayuwa ne don mu rayu ba, muna rayuwa ne don mu rayar da da'awar. Na haka duk inda rintsi ya rintsi, in muka ji hadisin ƙarya an danganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mun ce bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai in mu ma iliminmu bai kai ga haka ba. Don muna faɗin haka muna masu furuci da cewa ba mu san komai ba, wato ba komai ne muka sani ba, ba komai ne muka sani ba. Ada'an lil amana al'ilmiya, ada'an li amanati ilm. Muna yin haka ne ba don mu nuna mun iya ba, ba don mu ƙure malamai ba, ba don mu burge jahilai ba, ba don a ji sunanmu cewa mun yi kaza ba, a'a, sai don isar da amanar ilimi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tintini a cikin ingantaccen hadisi wanda al'imamu Abu Dauda ya fitar da shi, haka Ibnu Abdulbar ya ruwaito shi a cikin littafin shi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, Annabi ya ce: "Yahmilu hadha ilma min kulli khalafin udulu." Wannan ilimi na sunna, a kowane zamani mutanen kirki daga cikin mutanen zamanin su ne za a samu su ɗauke shi. Yanfuna anhu tahrif al. Da wannan ilimin za su rinka amfani suna kore duk wata zaƙewar masu zaƙewa, wantihalal mubtilin, da kuma ƙirƙirowar biɗa da maɓarnata suka yi, wa ta'wilal jahilin, da kuma irin ruɗani da jahilai suke kawowa wajen murɗe ayoyi da hadisai da kuma nasoshi na shari'a, wa tatbiqan li amrillahi azza wa jalla. Muna yin haka ne ba don mu burge ba, sai don mu aikatar da magana Allah da Allah yake cewa: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Ku taimaka wa juna wajen bin Allah da tsoron Allah. Muna ganin in muka ji ka ka kawo hadisin ka bai inganta ba, muka yi shiru, to ba mu taimake ka ba. Haka lallai ne za mu taimake ka, kamar yadda Allah ya ce a taimaka wa juna wajen bin Allah da jin tsoron Allah. Don haka ba za mu bar ka kai aiki da hadisi mai rauni ko na ƙarya ba, sai mun yi maka nasiha. Allah ya ce: "Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan." Kar ku sake ku taimaka wa juna wajen sabo da kuma ta'addanci. Jama'ar musulmi, kun ji manufar mu ta biyu. Don haka a cikin da'awar salafiya akwai fada da shirka, a cikin da'awar salafiya akwai fada da biɗa, a cikin da'awar salafiya duk wata muguwar aƙida in ta shigo akwai fada da shi. Duk wani mummunan tunani in ya shigo, da'awar salafiya ta lazimta sai an yi fada da shi. Shi yasa lokacin da aƙidar Boko Haram ta shigo Najeriya, duk malaman ku sai suka yi shiru saboda suna tsoron 'yan Boko Haram za su kashe su. Amma mu 'yan salafiya ba mu yi shiru ba. Wajibi ne mu ba muna yi ne wai don mu nuna gwamnatin Najeriya mu ne suwana ba, ba muna yi ne don musulmi su ce mu jarumai ba ne, a'a, lazimin mu ne na da'awar salafiya. Haka lokacin da aka kawo da'awar Shi'a a ƙasar nan, mu ɗin ne dai ba mu yi shiru ba, dole muka bayyana. Hakanan duk wata aƙida mummuna in ta fito ba ma yin shiru, sai dai in ba ta saba Alkur'ani da sunna ba, sai dai in ba ta karo da tafarkin malaman farko ba. So duk sanda ka ji muna yin irin haka, kar ka ɗauka burgewa muke, kar ka ɗauka so muke a ji sunanmu, kar ka ɗauka so muke wai mu ɓata suwa na rai. A'a, muna yin da'awanmu ne, lazimin da'awanmu ne faɗa da shirka da biɗa da kuma bayyana wa musulmi sharrorin da ke cikin munanan aƙidu da kuma munanan tunani in suka bayyana.
Manufarmu ta uku daga bakinmu ita ce tarbiyyatul musulmi ala dinihimul haq, tarbiyatul muslimina ala dinihimul haq wa da'watuhum ila al'amali bi ahkamihi wa tahalli bi fadailihi wa adabihi allati takfulu lahum ridwan Allah wa tuhaqqiqu lahum as-sa'adata wal majd, tahqiqan liwasf al-Qur'ani للفئة المستثنى من الخسران، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ولأمره سبحانه: ولتكن منكم ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Manufar mu ta uku, mu 'yan salafiya, ita ce tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya. Don haka mu 'yan salafiya muke karantar da Ƙur'ani da hadisi, muke kuma karantar da su a bisa tafarkin malaman farko. Don haka muke wa'azi, don haka muke laccoci, mu faɗakar domin mu ɗora musulmi akan addininsu na gaskiya. Wa da'watuhum ila al'amali bi ahkamihi, kuma muna kiran musulmi su yi aiki da hukunce-hukuncen addinin musulunci domin su ne gaskiya. Wa tahalli bi fada'ilihi, da kuma cewa musulmi su rinka adantuwa da ainihin falaloli da darajoji na musulunci, ladubba da ɗabi'u da shiga ta addinin musulunci, musulmi su rinka ladabtuwa da su. Wa adabihi, da kuma irin tarbiyya da ladubba da addinin musulunci ya karantar, muna kiran musulmi su yi aiki da su, wanda yin haka ne kaɗai zai sa musulmi su sami yarda Allah. Yin haka ne kaɗai zai sa musulmi su tabbata kamar yadda Ƙur'ani ya siffanta su, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsame musulmi daga cikin waɗanda suka yi asara, da ya ce: "Wal asri innal insana lafi khusrin." Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce ɗan adam ya shiga uku, ya yi asara. Illallazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. Da haka matuƙar musulmi suna so su shiga cikin waɗannan da Allah ya ce ba su yi asara ba, to sai sun tarbiyyantu a bisa addinin gaskiya, sun yi aiki da hukunce-hukuncen musulunci na gaskiya. Sannan sai musulmi sun siffantu, sun adantu da ɗabi'u da tarbiyya da al'adu na musulunci. Sannan kuma lallai ne muna ainihin tabbatarwa da musulmi hakan ɗin shine daidai, saboda shine abin da Allah ya umarni, da Allah ya ce: "Walakin kunu rabbaniyina." Ya ku malamai, ku zama masu tarbiyyar jama'a, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, da littafin da kuke karantarwa na Allah, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma karatuttuka da wa'azozi da kuke. Na haka malamai na Allah suna tashi ne su karantar da mutane kuma su tarbiyyance su a bisa abin da suke karantar da su na littafin Allah. Don haka kaji manufarmu ta uku. Wannan manufar, idan ka lura da ita, da ita da wadda ke kafinta, wato ta biyu, dukkaninsu sun ginu ne a bisa wani katafaren mashru'i namu mu 'yan salafiya, wato wani project namu. Project ɗin shine a tasfiya wa tarbiyya alal musaffa, a tace addini, a ware addini daga tsaba shi da tsakuwa, a fitar da abin da yake tsaba ne, a zub da tsakuwa. Sannan wannan tsaba gyararriya sai a tarbiyyanci mutane a kai. Ma'ana, mu ba mu yadda da cewa yadda musulmi suke a yau suna tattare da bidi'o'i da shirka da ƙarerayi da yaudara da magudi da abubuwa makamantan haka, ba mu yadda cewa wannan daidai ba ne, ba daidai ba ne. To amma ya za a gyara? Za a gyara ta hanyar dawo da su zuwa ga littafin Allah da kuma tarbiyya. Don haka mu da'awarmu ta ginu ne akan a karantar, kuma a nuna wa mutum, kuma a ɗora shi a hankali har ya fahimta, shine tarbiyya. Don haka duk yadda za ka ji mun ɗauki zafi, amma ba mu da gaggawa, ba mu da ci da zuci a wajen da'awa. Don haka wannan mashru'in namu, wato wannan project ɗin namu, wannan aikin namu na cewa a tasfiya wa tarbiyya, a tace addini sannan a yi tarbiyyar musulmi akan addini tatacce, to ya bayyana a cikin waɗannan gaɓoɓi guda biyu.
Gaba ta uku wadda ita ma tana da alaƙa da wannan ita ce Ihya'ul Fikr al-Islami sahih fi daw'il kitabi was sunna wa ala nahji salafil umma. Sannan kuma raya tunani irin na musulunci ingantacce. Wato muna ƙoƙarin ne a dawo da musulmi su koma kan tunani irin tunanin musulmi na farko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, a bisa hasken Alƙur'ani da sunna. Wato hatta wannan ƙoƙarin da muke na a dawo da musulmi tunaninsu ya zama irin tunanin musulmin farko, ba za mu yi ne ta hanyar philosophy ba, ba za mu ɗauko wasu logics ba ne. A'a, Ƙur'ani da sunna za mu karantar da musulmi har musulmi su gamsu su dawo kan tarbiyya da tunani irin na musulmin farko. Wa izalatil jumud al-mazhabi. Sannan yana daga cikin manufar da'awanmu shine irin daskarewa da ake a riƙe mazhaba, ka ce kai ɗan Malikiya ne mutu raba. To mu 'yan Salafiya muna faɗa da wannan muguwar aƙidar da wannan mugun tunanin da aka ɗora ka a kai. Wata'assub al-mazhabi da kuma wata'assub al-hizbi, da kuma goyon bayan ƙungiya kaza, ka ce kai in ba ƙungiya kaza ba to duk wanda baya cikin ƙungiya ɓatacce ne. To muna faɗa da wannan tunanin allazi saitara ala uquli kathirin min almuslimina, wanda ya mamaye tunanin da yawa daga cikin musulmi, wa ab'adahum an safa'il ukhuwa al-islamiyya an-naqiyya, wanda yin haka ya nesanta musulmi daga tataccen yan uwantaka na musulunci. Kana ji kana gani, musulmi kaza ba za ka bi shi sallah ba. Me yasa? Saboda yana yin kaza a cikin sallah, kai kuma kazan ya saba mazhabarka. Wannan barna ce. Na daga cikin manufar da'awarmu shine kawar da wannan. Shi yasa kuka ga kusan shekaru 50 da suka gabata, Ka'aba tana da mimbarai guda huɗu. Akwai mimbarin Malikiya, akwai na Hanafiya, akwai na Hanabila, akwai na Shafi'iyya. Kowa baya bin kowa sallah. Amma lokacin da daula ta kafa a Saudiya a ƙarƙashin irin wannan da'awar tamu, wadda Sarki Abdulaziz ɗan Abdulrahman ya kafa, uban su Fahad, sai aka gusar da wannan, aka bar mimbari ƙwaya ɗaya a jikin Ka'aba. A filin Arafa ya zama mimbari ƙwaya ɗaya ne. Kenan an dawo wa da musulmi tunaninsu irin yadda yake a zamanin Annabi. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mimbari ɗaya ne a gaban Ka'aba, duk musulmi in ya zo zai bi sallah. A filin Arafa mimbari ɗaya ne rak na ainihin Arafa. Haka duk inda aka je mimbari ƙwaya ɗaya ne. Amma kaga 'yan bid'a daga cikin waɗanda suke riko da mazhabanci, ba Malike bai yadda bi ba Shafi'i ba, ba Hanafi bai yadda bi ba Hambale ba. Wannan bid'a ce. Sarki Abdulaziz ya tarwatsa waɗannan mimbarai, aka kafa mimbarin musulunci ƙwaya ɗaya. Don haka mu 'yan Salafiya, mu Wahabiyawa, ko ba mu wa duniyar musulunci komai ba a wannan zamanin, sai haɗa kan musulmi da muka yi a wurin aikin hajji da umara, wallahi da mu ta ci riba. Kuma walillahi darruna wa alallahi shukuruna. Alherin Allah ya tabbata gare mu, alherin Allah ya kawo mana duk inda muke. Lallai wannan ya nuna da'awa ta Salafiya manufarta ita ce a haɗa kai, amma a bisa gaskiya, ba a haɗa kai a bisa ƙarya ba, ba a yi burin-burin kanka da borin yaudara ba. A zo a ce an haɗa kai amma ba a yi addressing menene ya raba ku ba. A tattauna me ya raba ku, me yasa kuka yi faɗa. Saboda haka gaskiyar lamari na daga cikin manufar da'awanmu shine a raya tunanin musulmi ya san musulmi dan uwan shi ne. Amfani da mazhaba ta zama dalilin raba kai ba mu yadda ba. Amfani da ƙungiya ko ɗariƙa ta zama dalilin raba kai ba mu yarda ba. A ce tunda wannan ba ɗan ƙungiyarmu ba ne ba zai wa'azi a masallaci kaza ba. Wannan a ce tunda ba ɗan ɗariƙanmu ba ne ba za mu ziyarce shi ba, ko zai mutu bai da lafiya ba mu da alaƙa da shi. Wannan an yi amfani da ƙungiyoyi ne da ɗariƙu da mazhabobi aka raba addini. Don haka ba mu yarda da wannan ba, domin Allah cewa yake wa atasimu bi hablillahi jami'an Ku haɗe, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarrabu. A cikin hadisi kuma Annabi cewa yake, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ya ku musulmi yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Don haka in ma har an tarbiyance ka kai akan mazhaban Shafi'iyya, ni an tarbiyance ni akan mazhaban Malikiya, ba dalili ne akan kafirta ka ba, ba dalili ne akan ce ba zan bi ka sallah ba, ba dalili ne akan in ce ba zan bi ka Arafa ba. Kai musulmi ne, eh, ya tabbata kai musulmi ne, eh, to kai nawa ne. Mazhaba haramun ne ta raba mu, ɗariƙa haramun ne ta raba mu, ƙungiya haramun ce ta raba mu. Don haka a cikin da'awar mu ba mu yadda da kafa ƙungiya ba, a cikin da'awar mu ba mu yadda da ƙalewa mazhaba ƙwaya ɗaya ba, a cikin da'awar mu ba mu yadda da kafa ɗariƙa ko shiga cikin ɗariƙa ba. Naka mu 'yan salafiya ba ma kafa ƙungiya, kuma mu ba ƙungiya ba ne, kuma mu ba ma shiga cikin ƙungiyar wani. Mu 'yan salafiya ba ma kafa ɗariƙa, kuma ba ma shiga cikin ɗariƙar wani. Amma mu 'yan salafiya muna amfani da mazhabobin malamai ahli sunna gaba ɗaya, amma ba ma ƙalewa ƙwaya ɗaya rak. Wannan shine bayani daga bakinmu. Don haka daga cikin manufofinmu shine samarwa da musulmi haɗin kai a bisa gaskiya, da kuma cewa dukkan mazhabanci da ɗariƙanci da ƙungiyanci da ke raba kan musulmi, to muna faɗakar da musulmi akan a yi watsi da shi. Sannan taqdimu hululin islamiyya waqi'iyya lil mushkilat al asriyyah rahina, halin da musulmi suka samu kansu game da siyasa, game da tattali, game da rayuwa, game da matsalolin addini, mu 'yan salafiya muna gabatar da wa'azozi da laccoci da faɗakarwa da rubuce-rubuce, ba don komai ba domin mu wayar mu da musulmi kai game da matsalolin da suka samu kansu na zamani. Wasa'i na hawa isti'nafi hayatin islamiyya rashida ala minhajin nubuwa, da kuma ƙoƙarin duk in an gama wannan faɗakar da musulmi, to a dawo a gina su, su dawo su bi tafarkin rayuwar annabawa. Wa insha'i mujtama'in rabbani, da kuma samar da zamantakewa na ƙasa da kuma zamantakewa na anguwa da zamantakewa na gidaje a bisa irin yadda Allah Ubangiji yake so. Wa tatbiqi hukumillahi fil ard, da kuma tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Waɗannan duk suna daga cikin manufofin mu 'yan salafiya. Intilaqan min manhaj tasfiya wa tarbiyya al-mabni ala qawlihi ta'ala. Duk waɗannan muna yi ne a bisa wannan project namu, wannan mashru'i namu na cewa a tsaya a gyara addini, sannan a tarbiyyanci mutane a kai. Kuma babbar hanyar ita ce guda ɗaya, a saka littattafai a yi ta karantarwa a hankali, ana ta faɗakar da musulmi har Allah ya kai ran da zai gyara su. Kenan ba mu ne ke gyarawa ba, kenan ba lallai ne gyaran ya samu a zamaninmu ba, kenan ba lallai ne mu nasarar da muke faman ta faru ta faru tun muna da rai ba, amma mu san wace gudunmawa za mu wajen samar da matashiya dangane da ainihin gyaran. Wadda duk gaba ɗaya wannan mun gina ta ne a bisa inda Allah yake cewa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Allah ya turo annabi ne don ya karantar da mutane alqur'ani, ya karantar da su sunna, sannan ya tsarkake su daga zalunci da shirka da kafirci. Wannan manufar ba za ta yiwu ba jama'a sai an karantar da littafin Allah, sai an karantar da sunnan manzon Allah, sai an yi wa'azi a bar zalunci, a bar bid'a, a bar fasikanci, a bar shirka, a bar kafirci, a bar munafinci, ya zama musulmi dan uwan musulmi ne. Wadi'ina nusba a'yunina qawla rabbina subhanahu li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama. Duk waɗannan maganganun da muke faɗi ko, amma mu ne masu lura da magana Allah da yake cewa fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. Allah da kanshi kun ji abin da ya gaya annabi shi, ko dai mu nuna maka wasu daga alƙawuran da muke yi akan maƙiyanka, akan abubuwan da kake cewa ba kyau, mu kawar da su tun kana da rai, ko kuma mu ainihin ɗauki ranka ba tare da ka ga canjin komai daga cikin abin da kake wa'azi ba, makoma duk gare mu take. Me muke nufi da wannan maganar? Ita ce mu 'yan salafiya ba ma bin mutane da ƙarfi da yaji mu ce sai mun tankwara su, mu ce tunda ana barna a wuri kaza Bari mu je mu musu duka, bari mu je mu jefa bom a wuri kaza, bari mu je mu harbe su. Wannan duk inda ka ji wani yayi wannan ya ce shi dan salafiya ne, zindiki ne, ƙarya ike. Yan salafiya ba da ƙarfin tsiya suke wa'azi ba. Muna yin wa'azi ne da Alƙur'ani da Sunna. Mu dai ba za mu shiru mu ce ba za mu faɗa ba, za mu faɗa, za mu bayyana kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. Za mu ci gaba da wa'azi, amma mun san cewa shirya ta Allah ce. Ba za mu ce tunda mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, mutane sun ƙi ji, to bari mu ɗauki bindigogi mu harbe su ba. In muka yi haka, wannan ya saba ma tafarkin da muke bi. Wannan ba tafarkin mu ba ne, tafarki ne na Khawarijawa waɗanda a zamanin na aka fi sanin su da 'yan Boko Haram. Tafarki ne na mutanen da suke sun kauce wa shirya Annabi da sahabbai. Saboda haka duk lokacin da muka yi wa'azi kaza ba kyau, ko da an ji mun yi shiru, baya nuna mun dawo mun yarda da wannan abun. Ba cewa to tunda sun ce ba kyau, don me ba su gusar ba? A'a, za mu ce ba kyau, za mu bayyana. Muna nan muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya da waɗanda suke waɗannan abubuwan da ba daidai ba ne. Don haka a cikin da'awarmu babu gaggawa, ba ci da zuci cewa mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, mutane ba su shiryu ba, bari mu daina. Babu wannan, ya saba wa tafarkinmu. Ba cewa mun yi, mun yi, mun yi, mutane tun da sun ƙi, bari mu je mu harbe su. Wannan ya saba wa tafarkinmu. Amma ba za mu daina ba, ba kuma za mu sa ƙarfi ba, amma za mu ci gaba ana ta karantarwa. Imma waɗannan mutanen Allah ya shiryar da su, abin da muka fi so kenan. In Allah bai nufe su da shirya ba, al'amarinsu yana ga Allah. Mai yiwa idan 'ya'yansu suka taso suka ji ana da'awa, sai Allah ya shiryar da su, don ta yiwu dalilin batansu shine ba su tashi sun ji ana da'awar ba. A ƙarƙashin wannan, mu 'yan salafiya muna mai da al'amarinmu ga Allah, kuma muna tabbatar da wata ƙa'ida ta shari'ar Musulunci akan man ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Idan ka ci da zuci, ka sa gaggawa a cikin da'awa, don haka ka sa ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo da na bindiga da na bama-bamai, sai Allah ya maka uquba ta hanyar ya hana ka cin nasara. Jama'ar Musulmi, wannan ita ce manufarmu. To ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar, ƙoƙarin cimma wannan manufar, jama'a, muka kafa makarantar nan tamu mai suna Darul Hadisi Salafiya. Ita makarantar Darul Hadisi Salafiya suna ne daga cikin sunayen makarantun malaman hadisi tun na da. Ma'ana, malaman hadisi galibinsu in suka yi makarantu, wannan sunan suke sa musu, domin a tabbatar da cewa ana so ne a yi da'awa wadda za ta raya tafarkin da Annabi da sahabbai suke a kai. Don haka makarantar ba ta yiwa ta kasance ƙarƙashin wata gwamnati, ba ta yiwa ta kasance ƙarƙashin wata ƙungiya ko ƙarƙashin wata ɗariƙa ko ƙarƙashin wata mazhaba. Makarantar tana zama mai cin gashin kanta ne. Kenan wannan makarantar tamu ta kafu ne don ta ci gashin kanta. Don haka duk abin da makarantar ta ga ya dace ta yi wa'azi a kai, ko ya saba ma gwamnati, za ta yi wa'azi ta ce kada a yi wannan abin, kamar allurar rigakafi. Ku tuna, ba inda ba a yi wa'azi a Najeriya nan game da allurar rigakafi ba, amma abin bai yi tasiri ba. Amma ana zuwa aka yi a nan Darul Hadisi Salafiya, tun daga shugaban ƙasa har ministoci, tun daga sarakunan gargajiya har masu anguwanni, sai da kowa kujerar shi te rawa. Amma fa ba a zagi kowa ba, ƙarfin hujja ce ta ilimi kawai da kuma methodology na ilimi. Don kaga da aka tayi, sai aka je aka ɗibo jibga jibgan masana, suka zo suka yi bayani a bisa hasken ilimi. Kuma makarantar ta jefa ƙalubale cewa ƙofa a buɗe take, wanda duk ya ce abin da masanan nan suka faɗi ba haka ba ne, ya zo a zauna da shi. To kagan makaranta a ƙarƙashin gwamnati take, ba zai yi wannan kwangilar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta karɓo a hannun America da su Bill Gates, a ce makarantar kuma ta zo ta karo da ita a haka ba. Sarakunan gargajiya hankalinsu ya tashi, domin wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da suka rage musu waɗanda suke cin abinci. Hakanan 'yan siyasa da sauran azzalumai daga cikin malaman ƙungiyoyi da ɗariƙu. To don haka makaranta ta Darul Hadith makaranta ce mai zaman kanta. A ƙarƙashin wannan, an kafa makarantar ne don ta cimma waɗannan buƙatun ta hanyar ilimi da karatu. To don haka ita makarantar ƙofar ta a buɗe take.
Duk abin da aka karantar ko aka bayyana, da ilimi za a bayyana. Ƙofa a buɗe take, duk wanda zai ƙalubale ya taho da ilimi. Amma da ƙarfin mulki da barazanar shine wane, to wannan babu wanda ya isa duk duniya. Abin da makarantar Darul Hadisi ta ginu a kai kenan, cewa duk abin da ta ƙarrara a ilmance, to sai dai a zo a ilmance, a zo a muƙabalance ta. Amma da dabara, da ƙarfin kuɗi, da ƙarfin mulki, ƙarya ne. Makarantar ba za ta yi reverse daga abin da ta tabbatar da ilimi ba, sai dai da ilimi. Wannan shine abin da makarantar take a kai tintini, kuma shine abin da za ta ɗore a kan shi har abada, insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin tabbatar da wannan manufar, makarantar ta zuba karatuttuka na Alƙur'ani mai girma, tun daga yara, matan aure, tafsiri, tajwidi da sauran ilmomi. To haka kuma an zuba wa manya, haka ɓangaren hadisi, haka ɓangaren fiƙihu, haka ɓangaren larabci, haka ɓangaren aƙida, haka ɓangaren sira, haka ɓangaren tarihi, haka ɓangarorin abubuwan da suka shafi rayuwa, na abubuwan da suka shafi ilmomin sana'a da ake kira ilimin boko. Duk wannan na daga cikin hanyoyin da makarantar take bi wajen cimma wannan burin. Don haka ku kiyaye, duk abin da za a ce maka wannan shine manufar su Albani, ka duba ka gani yana daga cikin hanyar ilimi. In ba shi daga cikin hanyar ilimi, kai tsaye ka karyata. Duk inda kake a duniya, in aka ce maka ga su Albani can sun ɗauki bindiga sun yi kaza, ka ce karya ne, ya saba manufarsu. Ga su Albani can sun je sun yi wasu wani duka, wannan ya saba manufarsu. Amma ga su Albani can za a zauna da su, za a yi muƙabala ilimi, to wannan kawai kana buƙatar in ya tabbata haka ne, to kar kai musu. Ga su Albani can wani ya zo makarantarsu ya ce bai yadda da abin da suka faɗi ba, ya rungumo littattafai, za a zo a yi magana. Wannan yana daga cikin tafarkinmu. Saboda haka jami'an tsaro daga cikin 'yan sanda da SSS da sojoji da kullum suke tambaya menene activities na su Albani ne. Activities ɗin su Albani shine ilimi, yada ilimi, karantar da ilimi, aiki da ilimi a cikin littafi. Ba wanda ya isa ya hana wannan, ko mala'ika ne ya zo duniyan nan bai isa ya hana ba, sai an karantar da ilimi. Ba wata doka duniya da lahira wadda za ta hana a karantar da ilimi a cikin littafi. Saboda haka ku daina wahalar da kanku, jami'an tsaro. Activities ɗin su Albani shine karantar da ilimi a cikin littafi. To duk abin da kuke tunanin an faɗa ko an aikata ya saba muku, sai dai ku shiryo malamanku a zo a zauna da su, a yi karatu, a buɗe, a tattauna. Amma ba dai a ce za a nuna ƙarfin tuwo. Ƙarfin tuwo ba shi da amfani a nan, ƙarfin ilimi ake so. So in kuna da malamai kun shirya, to wannan shine za ku iya wannan tattaunawa. Amma don ku ce za ku nuna barazana da kisa da ɗauri da duk wani abu, ba abin da zai wa da'awar salafiya. Yau shekara 35 ana wannan da'awar. A nan garin Zaria aka haife ta, a nan garin Zaria aka kyankyashe ta, a nan garin Zaria ta ɓuɓɓugo, gashi hatta kai mustawar da yau wasu garuruka ne suke zuwa su koya, su je su kai garurukansu. Saboda haka da'awar ba wani abu ne, karantar da ilimi ne a bisa littafi. Shi ya sanya muka sanya karatun littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi ibn al-Farra rahmatullahi alaihi. Wannan littafin mujalladi 16 ne. Kaga koda kowace shekara za mu yi mujalladi ɗaya, kaga ana sa ran nan da shekara 15 ko 16 za a kammala littafin. To wannan ita ce manufarmu. Duk abin da muke so mu faɗi a ƙarƙashin karatu, za mu faɗi da hujjojinmu. Saboda haka jama'a, duk wanda yake jin labarin makarantar, to ya san ba wurin taro ne na hayaniya da ruɗani ba, wuri ne na a buɗe littafi a karanta abin da aka yi, a sake zuwa a ci gaba har sai ranar da aka sauke. Na haka ga littafin Sharhu Sunna, a yau zan yi mishi ƙaddamarwa. Bayan ƙaddamar da shi da na yi, muka fara karatun shi, rashin zama ya sa shekarun baya da suka wuce ba a ci gaba da karatun ba. Haka ta sake faruwa, ba a sake ci gaba da karatun ba. In Allah ya so, yanzu na dawo Zaria, In ba larura ba, ko aikin hajji jama'a ba na sake fita zuwa Zaria ko umara insha Allah, sai larurar dolan dole. Ma'ana Zaria gida daram dam dam. Don haka aikin kenan. Karatun Sharhu Sunna, ga tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi, ga karatun fiqh sira. Za mu kammala fiqh sira kwanan nan insha Allah. Za mu ci gaba da karatun littafin Zadul Ma'ad, mujalladi 6 ne, shi kuma wallafar al-Imam Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Hakanan mako mai zuwa za a kammala karatun littafin Hamawiyya. Ana kammala shi za a sake shiga wani littafin. Hakan ka zo nan da sassafe muna karatun Riyadus Salihin, ana karatun Askari, ana karatun Ahalari, ana karatun Wasitiyya. Littattafai kaɗai muke karatu domin tabbatar da wannan manufar tamu. Mun jajirce kamar yadda ɗaya daga cikin magabatan mu Sayyidina Ali yake cewa, idza kunta fi amrin fakun fihi. Duk abin da kake kai da gaske. Saboda haka kar ka ji tausayin mu, ka tausaya wa kanka. Kana tikhin sakhratan yawman liyuhiyaha. Kamar rago ne ya zo yana karo da dutse, ba za a ce rago ka ji tausayin dutse ba, sai dai rago ka ji tausayin kanka. Saboda haka kar ka ce aiki yayi mana yawa. Mune wa da'awar mu hidima ne, wadda muka ce muna rayuwa don ita da'awar ne. Ma'ana idan babu ita da'awar, to rayuwa a wurinmu babu sauran amfani. Saboda haka da gasken gaske muke kai abin da ya kai kaga muna ɗiban miliyoyin nerori muna labtawa muna wannan irin ginin. Ka taɓa ganin mun gina shago haka? Ka taɓa ganin mun gina wani abu? Duk don mu tabbatar da da'awanmu ne. Yau kusan shekaru 40 ba abin da muke sai siyan littattafai na miliyoyin nerori, duk don wa wannan da'awar tamu aiki. Duk abin da ka ga mu ne a duniyar nan, mune ne da gaske don mu raya wannan da'awar. Don kamar yadda muka ce, muna rayuwa ne don mu rayar da'awar da ikon Allah. Ashe ko wannan aikin ba na wasa ba ne. Don haka karatun littafin Sharhu Sunna wallafar al-Imam al-Hafiz al-Baghawi shine muke gabatarwa a yau insha Allah. Yayin da ka ji waɗannan bayanan ɗan uwa, akwai sauran bayanai gutsatsari dangane da abin da ya shafi menene sunna, menene wajabcin bin sunna. Duk waɗannan bayanan al-Imam al-Baghawi ya lamunce mana suna nan a cikin littafin. Wato shi littafin sharhi ne na sunna, ba wai ma sunnar ba kadai. A zai maka sharhin sunna game da aƙida, zai maka sharhin sunna game da fiqhu, zai maka sharhin sunna game da tauhidi, zai maka sharhin sunna game da tarihi, zai maka sharhin sunna game da larabci. Duk abin da ka san ake buƙata zai maka sharhi akai insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin waɗannan zan taƙaita wannan sharar fagen tawa insha Allahu ta'ala, in afka kai tsaye zuwa ga tarihin al-Imam al-Hafiz al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi na Sharhu Sunna littafi ne wanda ya kai matuƙa ƙwarai da gaske. Yau kusan shekaru 800 da suka gabata da rubuta littafin, kuma littafin ya samu shahara a tsakanin malamai da ɗaliban ilimi. A wannan zamanin su Malam Shu'aibul Arnaut yi haɗin gwiwa tare da ɗan uwan shi kuma abokin shi Zuhairu Shawish, suka zauna suka fara aikin gyara da buga wannan littafi tun a 1974. 1974, 'yan makaranta ku yi lissafi, shekara nawa kenan? Shekara 40 ba ɗaya nake ji. Haka ne? To haka al'amarin yake. Haka malamai suka ci gaba da yada wannan littafi. Kamar yadda zan zo in faɗi, alaƙata da littafin ni ta fara ne daga 1978, a inda wani malaminmu ya zo da mujalladin farko ya fara karanta mana tun muna matasa saffa, a Dr. Abdulrahim. Wani malami ne wanda ya karantar da physics ko medicine a nan ABU, kuma khirriji ne na Aljami'atu Salafiya da ke India. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Jama'ar musulmi, alhalatu siyasiya, wani hali ne aka haifi al'imamul Bagawi a ciki na siyasa, na mulki, wanda ya yi tasiri wajen kai shi zuwa ga halin da ya samu kanshi har ya kai ga rubuta wannan littafi? Ina so ka sani, kamar yadda za ka zo ka ji, Bagawi an haife shi ne a cikin ƙarni na biyar, wato shekara 400 ta ɗan haya da ɗan wani abu kaɗan.
A wannan zamanin akwai dauloli waɗanda sun taso, wasu sun yi rauni, wasu sun rushe. Daga ciki akwai daular Banil Abbas, daular Abbasawa, da ta farkonta da ta biyunta, dukkansu suka taso suka rugurguje. Ana nan sai daular 'yan Shi'a ta taso, daular ainihin Banu Buwai. Wannan daula ta ƙarfi kuma ta amfani da mulkinta ta turmushe duk wanda yake da'awa ba irin tasu ba. Suka kuma amfani da ƙarfin mulki suka ainihin yada aƙidarsu ta Shi'anci. Ana nan a cikin haka daular kuma ainihin Fatimiyya su ma suka taso suka yi ƙarfi a ƙasar Masar da kewayenta, wanda wannan ya yi tasiri a sauran ɓangarori na duniya. Ana nan sai daular Sajaliƙawa, daular Salajiƙa. Wannan daula ta Salajiƙa daula ce ita kuma wadda ta ginu akan Ash'ariyanci. Kaga dai an gudu ba a tsira ba, daga biɗa zuwa ainihin biɗa. Haka suka ci gaba. Kowace daula ta zo sai ainihin ta yada manufofinta, ta kafa makarantu, ta tsaida malamai, ta ainihin goyi bayansu. To kun ji irin yadda al'amarin siyasa ya kasance a wancan lokaci, sarki 10 zamani 10. Ta ɓangaren ilimi kuma da aƙidoji, 'yan Shi'a sun yi ƙarfi a wannan zamani. Sannan Khawarijawa su ma suna da ƙarfi a wannan zamani. To sa'an nan sai kuma Mu'tazilawa, wato 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, waɗanda suke cewa ba su yadda da sunna ba sai Alƙur'ani, su ma sun yi ƙarfi. Sannan sai ulama'ul kalam daga cikin Asha'ira, 'yan alwujudu wal qidam wal baqa wal mukhalafatu, waɗanda suka saba ma addinin Allah da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin waɗannan sun kafa makarantu, makarantunsu sun yi ƙarfi. A irin wannan zamani ne Al-Imamul Bagawi ya taso kewaye da 'yan biɗa sun litsa ko'ina, tun daga ɓangaren mulki har ɓangarori na ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Idan aka dubi nahiyar malamai kuma, a wannan zamani akwai manyan malamai waɗanda aka ji su a duniyar ilimi, waɗanda waɗannan malamai ɓangaren tafsiri akwai su Al-Tha'labi, wanda yake da tafsirul Kashf wal Bayan, da kuma Al-Imam Al-Mawardi, wanda yake da tafsirin Nakt wal Uyun, da ainihin wato Al-Imam Al-Qushairi, wanda yake da littafin Lata'iful Isharat, da sa Al-Imamu Abul Hasan Aliyu ibn Muhammad Al-Wahidi, Al'allamatul Wahidi, wanda shi a wannan lokaci tafsirai uku ya rubuta, da Al-Mabsut, da Alwasit, da Alwajiz. Su Zamakhshari duk a wannan zamanin suka rayu, su Al'imamu Alkayat Tabari da su Ibn Al-Arabi, su Al'imamu Abu Muhammad Makki ibn Abi Talibin Alƙaisi, duk a wannan zamani suka rayu. Su Al'imamu Abu Amrin Dani, dukkansu sun rayu ainihin a wannan zamani ne. Hakanan manya-manyan malamai irin su Karmani, dukkansu sun rayu a waɗannan zamunna. Kun ji nau'in malaman da Imam Bagawi ya rayu tare da su a zamani guda, wanda in ka fahimci abin da nake maka ishara, rayuwa tsakiyar 'yan bidi'a tana molding ahli sunna inda gaske yake tashi karatu don ya yada da'awar shi inda gaske yake. Rayuwa tsakiyar malamai tana da tasiri a tsakanin ahli sunna ya tashi ya ilimi don ya ga ya taimaka wa da'awar shi. Musamman da yawa daga cikin waɗannan malaman da muka faɗi ba aƙida ahli sunna suke a kai ba, da dama daga cikinsu suna kan aƙidoji ne na Ash'ariyawa waɗanda suke ta'awilin siffofin Allah. Wasu daga cikinsu Mu'tazilawa ne irin su Zamakhshari da makamantansu. To me kake tunani idan akwai ahalis sunna wanda yake da kishin addinin shi? Shi ma zai ga cewa dole ne ya tashi ya yi ilimi don shi ma ya yaɗa tashi da'awar da kuma tashi manufar. A ɓangaren hadisi akwai manyan masana irin su Al'imamul Jurjani, wanda ya rubuta littafin Tarihu Jurjan, irin su Al'imamu Abu Nu'aimin, a wannan zamani suka rayu, mai littafin Alhiliya.
Hakanan manya-manyan masana irin su Al'imamul Harwi, wanda ya rubuta littafi ainihin wato Mustakhrajun ala Sahihaini, dukkansu. Al'imamu Abu Ya'ala Al-Khalil, mai littafin Al-Irshad a cikin tarihin malaman hadisi, dukkansu. Baihaƙi a wannan zamani ya rayu. Allahu akbar! Manya-manyan malamai irin su Khatibul Bagadadi, dukkansu a wannan zamanin suka rayu. Su Ibnu Abdulbarri, Abu Umar, dukkansu 'yan wannan zamanin ne. A wannan zamanin su Baji suka rayu. Su Ibnu Makula, manya-manyan malamai mai littafin Al-Ikmal, duk a wannan zamanin suka rayu. Al'allamatul Humaidi, mai littafin Aljam'u Baina Sahihaini, duk a wannan zamanin suka rayu. Hakanan manya-manyan masana daga cikin malaman hadisi duk sun rayu a wannan zamani. Me kake tunani a ce kana rayuwa duniyarka tana cikin irin waɗannan malaman? Zai yiwu ka zauna? Ba zai yiwu ka zauna ba. Sannan ɓangaren fiƙihu, in muka koma mazhabin Hanafiya, za ku ga manya-manyan malaman Ahnaf irin su ainihin wato Al'imamul Qadiri, wanda yake babban malami ne a Mawara an Nahari gaba ɗaya, ƙasashen Khurasan, Iran da Farisa da sauransu, ba a samu malami irin shi ba. Hakanan ainihin an samu daga cikin manya-manyan malamai irin su Addamighani, wanda yake alƙalin alƙalai ne a cikin mazhabi na ainihin Hanafiya. Ɓangaren Malikiya akwai manya-manyan ainihin malamai kamar su Al'imamu Abul Qasim Abdulrahman ibn Muhammad Al-Hadrami Al-Maliki. Daga cikinsu akwai ainihin malamai irin su As-Saqali. Daga ciki akwai su Al'imamu Asbagh dan Muhammad dan Asbagh Al-Qurtubi. Waɗannan manyan hamshakan malaman Malikiya kenan waɗanda Bagawi ya yi zamani da su. A ɓangaren Shafi'iyya akwai malamai irin su Al'imamu Abul Hassan Aliyu dan Muhammad dan Habib Al-Mawardi, mai littafin Alhawil Kabir. Wannan littafi ne ƙwaya ɗaya, amma kusan mujalladi 100 da wani abu ne. Har yanzu ana kan buga littafin ne jama'a, tun wajen shekara 20 ana buga shi, yana fitowa ne a hankali a hankali. Mutum da ya rubuta, a ce kana rayuwa zamanin da waɗannan suke wannan rubutun, kai kuma ka zauna. Ina fata an gane. Al'imamu Shirazi, wanda ya littafin Al-Muhazzab da Imamun Nawawi sharhi, da mai littafin Alluma da Tanbih, duk a wannan zamani suka rayu. Ina fata an gane. Ɓangaren Shafi'iyya kenan. Kar ka manta, Gazali ma a wannan zamanin ya rayu. Gazali, Al'imamul Gazali. In ka koma ɓangaren Hanabila, Al'imamu Abu Ya'ala Ibn al-Farra a wannan zamanin ya rayu. Hakanan manya-manyan malamai irin su Al'imamu Abu Ja'farin Abdulkhaliq ibn Isa al-Sharif al-Hashimi al-Abbasi, mai littafin Ru'usul Masail da kuma Sharhul Muzahab, duk a cikin wannan zamanin suka rayu. Hakanan Al'imamu Abul Farj Abdulwahid ibn Muhammad ibn Ali ash-Shirazi, duk a wannan zamanin suka rayu. Hakanan Al'imamu Abul Khattab ainihin Mahfuz ibn Ahmad ibn al-Hasan, duk a zamanin suka rayu. Me kake tunani ya kai dan uwa? Waɗannan mazhabobi ne waɗanda a wannan lokacin kowace mazhaba tana da malamanta, tana da masu kuɗi waɗanda ke goyon bayanta, tana da sarakuna da dagatai da hakimai waɗanda suka ɗaure mata gindi. Me kake tunani idan kai da ke da'awar salafiya mai manufofi irin namu da na faɗi a ɗazu, kai kuma ka taso, sai ka zauna? Zai yiwu jama'a? Ina son ku yi nazarin wannan. Kowa ne wa tashi hidima, kai sai ka zauna? Wato ne muku shimfiɗa ne don ku gane irin zamanin da malamin nan ya rayu a ciki, wanda shi ya tasiri a kan shi wajen ya tashi ya rubuta wannan littafin da daga sanda ya rubuta littafin har yau ba a sake rubuta littafi a hadisi makamancin shi ba. Ko an fahimta jama'a? To sa'an nan ta wani gefen akwai almadarisu nizamiyya. Wasu makarantu ne waɗanda wasu sarakuna a ƙarƙashin wani waziri mai suna Alwazir Nizam ya zauna ainihin ya samu kuɗi ya rinka gina su gari-gari, anguwa-anguwa. Ba abin da yake yaɗawa a ciki sai aƙidoji na ash'ariyanci, sannan sai kuma fiƙihu irin wanda ya amince da shi, shine fiƙihu na mazhabin Ahnaf. Me kake tunani a irin wannan zamanin? Al'imamul Bagawi shi bayi da kuɗin gina makaranta, talaka ne.
Amma yana da ilimin da zai rubuta. Shin wace hanya kake jin zai muƙawamanci irin waɗannan malaman sarakuna waɗanda su suna da kuɗin su gina makaranta, suna da malaman da ra'ayinsu yayi ɗaya, za su iya ɗibo mutane su karantar da su kyauta? Kai kuma ya zama wannan irin da'awar da ake a wannan makarantar ba ta daidai da manufarka ba, kuma ga waɗannan makarantun an bi an cika irinsu a garuruka da anguwanni. Me kake tunani kai in ya zama kana da da'awa saɓanin wannan? Zama za ka kai shiru? Da haka Al'imam Bagawi, waɗannan irin abubuwan jama'a sun yi tasiri a kan shi wajen ya tashi domin yaɗa tashi manufar da tashi da'awar. Jama'a, kun ji zamanin da aka haife shi. Ina fatan yanzu kun iya suranta yadda zamanin yake. Bari muku ƙaramin misali. Ka shiga cikin barikin soja ka ga 'ya'yan da ake haihuwarsu a barikin soja, ka je ka ga menene tunaninsu, shine su zama sojoji. Ka shiga cikin jami'o'i ka ga 'ya'yan da professors da doctors suke haihuwa, ka ga menene tunaninsu, shine su zama academicians. Haka ne? To haka ka shiga cikin tawagar 'yan kasuwa, ka je cikin tsakiyar kasuwar Sabon Garin Zaria ko Sabon Garin Kano ko kasuwar Kurmi, ka je ka ga duk wani ɗa wanda ya tashi ya ga uban shi a cikin harkar kasuwanci, menene tunanin shi yake karkatuwa zuwa gare shi? Kasuwanci. To Al'imam al-Baghawi ya tashi da aƙidar shi ta salafiya da manhajin shi na salafiya. Ga ilimi, kamar yadda za mu zo mu ji, ya bi malamai ya tattaro ilimi. Gashi sun tashi suna yaɗa da'awa wadda shi a wurin shi muguwar da'awa ce, don ta saba wa aƙidar shi da manhajin shi. Sai kuma ka yi tunani, ba shi da ko kwabo da zai yi ko da rumfar kwano ya ci gaba da karantar da ɗalibai, amma yana da ilimin da zai rubuta. Kana jin ya zo rubutawa ba zai fanshe a nan ba? Kuna fahimta abin da kyau? To kun ji zamanin da aka haife shi, kun ji yadda siyasar zamanin take kaɗawa. Sarki 10, zamani 10, kowane mai sarauta ya zo zai ɗaure wa irin aƙidar shi da malaman shi gindi a yaɗa da'awar shi. Ana nan sai aka haifi Al'imamu Al-Husaini ibn Mas'ud ibn Muhammad Al-Farra aw ibn Al-Farra Al-Baghawi Ash-Shafi'i. Sunan shi Al-Husain, sunan mahaifin shi Mas'ud, sunan kakan shi Muhammad. Da ya haifi ɗa na farko sai ya sa wa ɗan shi sunan kakan shi, don haka ake mai alkunya da cewa Abu Muhammad. Za mu zo za mu tattauna wannan. Ana ce mishi Alfarra, malam mai buzu, ko Ibn Alfarra, malam ɗan mai buzu. Duka daidai ne, saboda uban shi yana kafe buzu, yana gyaran buzu, shi ma kuma da ya tashi sai ya raya wannan sana'ar. Don haka wasu su ce mishi Alfarra, shi da kanshi mai buzu, wasu kuma su ce mishi Ibn Alfarra, malam mai ɗan sana'ar mai buzu. Albagawi, danganta shi zuwa ga Bagawi, danganawa ce zuwa ga garin Bagh ko kuma Bagshur, wanda a yanzu garin yana cikin ƙasar Afghanistan. Ina fata an gane. A wancan zamani yankin garinsu ya fada cikin yankin ƙasar Iran, amma a yanzu garin ya fada cikin ƙasar ainihin wato Afghanistan. Ana danganta shi zuwa ga Ashafi'i ba don yana da takalidanci da mazhabin Shafi'i ba, sai don inda aka haife shi ya taso an tarbiyyance shi ne a bisa mazhabin Shafi'iyya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan Al'imamul Bagawi, Allah Maɗaukaki ya gafarta mishi. Yanzu mun kawo duk abubuwan da suka danganci sunan shi da sunan iyayen shi da kakannin shi, sai abin da ya shafi alkunya shi. Kamar yadda ka ji na fara ishara, dukkan malaman da suka yi tarihin shi, alkunyar dai da ya shahara da ita ita ce Baban Muhammad. Dangane da laƙabi kuma, to yana da laƙuba masu yawa. Kun dai ji irin dandazon 'yan bidi'an da suka kewaye shi, kun ji kuma irin tarin malaman Ƙur'ani da sunna da ya taso cikinsu. To saboda wannan aiki da ya tayamma Na rubuta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwaito da yaɗa ta, sai zama malaman zamanin shi da ɗalibai su ne mishi ainihin wato laƙubba iri-iri. Daga ciki dai suna ce mishi Muhyis Sunna, suna ce mishi Rukunuddin, daga ciki suna ce mishi Zahiruddin, suna ce mishi kuma Kami'ul Biɗa. Ana yi mishi laƙabi da Al'imamu, kuma ana ce mishi Sheikhul Islam. Waɗannan laƙubba da kaji su ne waɗanda malamai suka binciko irin waɗanda ake wa ainihin Al'imamu Albagawi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Malamai masana sun tabbatar da cewa an haife shi hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tana daidai da Jumadal Ula, shekara ta 433. Kun ji daidai lokacin da malamai suka gano ainihin rasuwar shi, a lokacin haihuwar shi, afwan. Kun ji a garin da aka haife shi, a garin Bagh ko kuma a garin Bagshur, wanda ake danganta shi zuwa gare shi, ake ce mishi Al'imamul Bagawi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Imamul Bagawi ya rasu a garin Marwa, wadda take ƙasar Iran a yanzu, a ainihin wato 12 a 2 ga watan a ainihin wato Shawwal, shekara ta 516, shekara ta 516. Imam Bagawi malami ne wanda ainihin ya tsaya akan sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya fara neman ilimin sunna tun yana matashi ɗan shekara kamar 16 zuwa 17, ya fara ainihin yawo garurukan ilimi. Sai dai wani ikon Allah, saboda halin talauci da ya samu kanshi a ciki, bai taba zuwa koda Bagadad ba, bai kuma taba shiga Hijaz ba, bai taba shiga Makka da Madina ba. Don haka bai taba yin aikin hajji ba. Allahu akbar! Amma duk da haka ya shiga manya-manyan garuruka na musulunci kamar Harra, ya shiga ainihin Tus, ya shiga Naisabur, ya karɓo ilmomi a wurin manya-manyan malamai. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan suna daga cikin ainihin wato kaɗan na tarihin ainihin Al'imam Bagawi. Dangane da halayen shi da ɗabi'un shi, masana tarihi sun siffanta shi da cewa mutumin kirki ne, yana da dogaro ga Allah, yana da kyawawan halaye na haƙuri da halin da ya samu kanshi. Don haka sirar shi sai ta zama abar yabawa ga duk waɗanda suka biyo bayan shi. Wanda ya zauna ya dogon nazari dangane da tarihin Al'imamul Bagawi zai ga cewa mutum ne wanda yake da haƙuri da kaɗan, yana cin abin da ya samu, yana sanya duk abin da ya samu, ba shi da alfahari. Sannan ƙyale-ƙyalen duniya ba su dame shi ba. Hakanan baya ɗora wa kanshi cewa shi ne wani, don haka sai an gan shi da kama iri kaza. Allahu akbar! Sakamakon haka Imamu Zahabi, malamin tarihin duniya, ya faɗi wata kalma a kan shi, ya ce: "Innahu kana min al'ulama'in rabbaniyin", yana daga cikin malaman Allah. "Wa kana yulazimu taharata da'iman wala yulqi darsa illa ala tahara." Baya rabuwa da tsarki, kullum yana cikin alwala. Duk sanda zai darasi to yana cikin alwala. Waɗannan suna daga kaɗan cikin ɗabi'un wannan malami. Sannan dukkanin ɗabi'un shi da kaiwa da komowar shi, malamai da suka san shi sun kwatanta shi da cewa komai nashi yana ƙoƙarin ya takaitu ne dangane da yadda ya karanta rayuwar sahabbai da tabi'ai ta gudana a kai. Wato tsantsar salafi ne a wajen ɗabi'un shi. Aqidatuhu, wajen aƙidar shi kuwa, a nan so nake in karanta muku abin da masana suka rubuta domin ku taya ni saurare da hukunta wane ne Al'imamu Al-Baghawi. Gashi masana suka ce: "Laqad arafna sabiqan anna al-asr alladhi 'asha fihi al-Baghawi ظهرت فيه الفرق الكثيرة والمذاهب المتعددة التي انتشرت آنذاك، وكان لها علماؤها ودعاتها الذين روجوا لها ولبسوا على الناس بها، غير أن البغوي لما نشأ مع كتاب الله واشتغل بحديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتتبع حال السلف الصالح من الصحابة والتابعين ومن بعدهم من الصالحين، كان ذلك وقاية له من الخطأ والزلل، ولذلك وجدناه صحيح العقيدة في الدين، سالكا سبيل السلف حالا وعقدا. وكان يذم علم الكلام والفلسفة وينتقد الابتداع ويدعو للاتباع، وقد التزم مذهب أهل السنة والجماعة عن علم ويقين، ودعا إليه بفهم ودراية في وسط تلك المذاهب والأفكار التي أثرت في غيره من علماء عصره ومشايخ وقته. ولعل خير شاهد على سلامة عقيدته وصفاته مؤلفاته التي قرر فيها ما يذهب إليه في أمور الاعتقاد، وسنورد شيئا من التفصيل في ذلك عند الحديث عن كتابه شرح السنة في الباب الثالث. Kun ji abin da malamai suka faɗi a kai. A taƙaice abin da malamin ke cewa, daga bayanan da muka gabatar a baya, kowa dai yanzu ya fahimci irin inda wannan malami ya taso. Rayuwa ce wadda take zaharat fihi al-firaq al-kathira, akwai ƙungiyoyi da ɗariƙu da yawa, wal mazahib al-muta'addida, da mazhabobi daban-daban, allati intasharat anadhak, waɗanda a lokacin suka yadu. Wa kana laha ulama'uha, waɗannan ƙungiyoyi da mazhabobi suna da malamai, wa du'atuha, kuma suna da waɗanda ke kira a zo abu waɗannan ƙungiyoyi da mazhabobi, allazina rawwaju laha, waɗanda suka yi tawa wannan irin aƙidoji da ɗari'u da mazhabobi nasu wato kirari da jan hankalin jama'a da karantarwa, walabbasu ala nas, kuma suka rikida mutane gaba ɗaya. Wannan ya zo ya kira ku zuwa ga ɗariƙa kaza, wannan ya kira ku zuwa ga mazhaba kaza, wannan ya zo ya kira ku zuwa ga tafarki kaza. An fahimta? Ghaira annal Bagawi, sai dai kuma shi Bagawi, lamma na sha'a ma'a kitabillah, yayin da ya zama shi ya taso ne tare da littafin Allah, washtaghala bi hadisi rasulillah, kuma ya shagaltu da hadisan manzon Allah, wa tatabba'a halar salaf, kuma ya rinka bibiyar tarihin malaman farko, as-salih, mutanen kirki, min as-sahabati wat tabi'in, daga cikin sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dahum min as-salihin, da salihai bayan Allah da suka biyo bayan waɗannan, kana zalika wiqayatan lahu min al-khata'i waz-zalal. Riƙon shi da Alƙur'ani da sunna da ƙanƙamewar shi zuwa ga manhaji na malaman farko sai ya tsare shi daga afkawa kuskure da kuma zamiya. Walidha, don haka, wajadnahu sahihal aqidati fid din, sai muka same shi yana da ingantacciyar aƙida a wajen addini, salikan sabila salaf, sannan yana bin tafarkin magabata, halan wa uqudan, a wajen ɗabi'un shi da wajen aƙida shi. Jama'a, duk wanda yake da littafin Siyaru A'lamin Nubala ya je ɗauki mujalladi na 19, shafi na 441, zai ga ƙarin bayani akan haka. Don haka wa kana ya zummu ilmal kalam, don haka al-Imam al-Baghawi yana zargin ilmul kalam, wato ilimin mandiki, wal falsafa, da ilimin falsafa, wa yantaqidu libtida, sannan kullun yana rugurguzar bid'a, wa yad'u lil ittiba, yana kira a zo a bi sunna. Wa qad iltazama madhhab ahli sunnati wal jama'a, ya riƙe mazhabi na ahli sunna da jama'a, an ilmin wa yaqinin, a bisa ilimi da yaqini. Dan haka ku ji, duk rudanin da Najeriya take ciki da duk hayaniyar da Zaria take ciki, baka da hujjar da zaka ce 'yan bid'a sun yi yawa saboda haka zaka bi bid'a. Ka ce saboda masu kira zuwa ga kaza, duk gidan rediyon da aka buɗe su za a ji, saboda haka sai ka ce wannan dalili ne akan za ka bi abin da suke. A'a, lallai ne ka koyi ilimi a wurin malaman sunna, kuma ka tsaya wa tafarkin ahalus sunna gam a bisa yaƙini. Don haka cewa kai ahalus sunna ne baka zuwa kana koyan ilimi a cikin littafi ko kana ɓata kanka lokaci ne, kuma kana yaudarar kanka ne, kuma akwai yiwuwar ka iya fadawa kowace aƙida. Baka da wata isma diniya, baka da wani kariya, baka da wata garkuwa, ba abin da zai tsare ka daga ka bi bid'a ko son zuciya. Mafi lalacewa, mafi sauƙin lalacewa da zaka shiga ita ce sai ka fara zargin masu karatu cewa ai kai ma ahli sunna ne, amma yaya su suke da zafi? Ya dole suna da bambanci da kai. Kai fa baka karatu, Jahilin ahalus sunna ne, su kuma ahalus sunna ne masu karatu. Saboda haka wannan irin 'yan bid'a da al'imamul Bagawi ya tashi cikinsu, amma kasantuwar shi ya tsaya ya koyi ƙur'ani da hadisi, ya kankame yana karanta tarihin malaman farko, ko kaɗan bai kaɗu ba. Hasali ma sai ya zama me? Sai ya zama shi yana bin manhajin ahalus sunna ne da ilimi da yaƙini, ba shi da tantama ko kaɗan, ba shi da shakka ko kaɗan. Wada'a ilaihi bi fahamin, kuma ya rinka kiran mutane a taho a bi tafarkin magabata da ilimi wa diraya da iyawa, fi wasti tilkal mazahib, a tsakiyar waɗannan mazhabobi, wal afkar, da irin waɗannan aƙidoji, allati atharat fi ghairihi, waɗanda sun yi tasiri a ƙwaƙwalan wasu min ulama'i asri. Duk waɗannan malaman da suka muka faɗi, har su Ibn al-Arabi, har su Baji, ba wanda ya tsira daga waɗannan bidiyoyin. Za ka samu in nan ba a ja wannan ta wajen mazhaba ba, za a ja wannan a wajen aƙida. Yanzu Baji ash'ari ne, Ibn al-Arabi ash'ari ne, Mawardi ash'ari ne, Zamakhshari mu'tazili ne. Ga karatun suna da shi, amma sai yawan zagin malam, karatun bai amfanar da su ba. Me yasa? Saboda ba su lazimci tafarkin da al'imamul Bagawi ya lazimta ba. Da haka shawarata da nasihata ga duk wani ɗalibin ahli sunna, ka lazimci karatu, ka lazimci ƙur'ani da sunna, ka lazimci karanta tarihin malaman farko. Za ka ga duk yadda ruɗanin 'yan bidi'a ya faru ko ba za ka kaɗu ba. Kai dai ka ji irin wannan zamanin da ya rayu, zamani ne ma fa ba irin wannan ba, ya sha bamban da irin wannan. Domin irin wannan zamanin gwamnatocin suna goyon bayan 'yan bidi'a ne waɗanda kawai za su yi musu abubuwan biyan buƙatarsu. A wancan zamunan kuwa gwamnati ce take tabannin bidi'a ita da kanta, ita da kanta ce za ta yi rijista, ita gwamnatin Shi'a ce, ita gwamnatin Ash'ariyanci ce, ita gwamnatin kaza ce. Amma yanzu ba wata gwamnati da take tabannin haka a ƙasar nan, sai dai me? In ta ga cewa wancan ya iya mata tsubbu, to sai ta je rinka mata tsubbu, shine sai ta rinka taimaka a ɗariƙar shi ko ƙungiyar shi ko mazhabar shi. Ina fata an gane. Amma a wancan lokacin gwamnatocin sun rayu ne domin su gina waɗannan irin munanan aƙidoji. Amma al'imamul Bagawi ya iya scaling away, ya iya kuɓuta ba tare da duk wata bidi'a ta yi tasiri kamar yadda bidiyoyin suka yi tasiri akan malamai wa mashayikhi waqtihi, da kuma shehunan zamanin shi. Wala alla khaira shahidin ala salamati aqidatihi wa sifatihi mu'allafatuhu. Kaga in kana son ka gane gaskiya abin da nake faɗi ko, duk waɗannan zantuttukan ka ji su, amma ka san abin da zai tabbatar maka da gaskiyarsu? Ka karanta littafan al-Imam al-Baghawi, za ka ga duk abin da muke faɗi ya tabbata. Allati qarrara fiha ma yadhhabu ilayhi fi umuri al-i'tiqad, waɗanda a cikin waɗannan littafai al-Imam al-Baghawi ya tabbatar da aƙidojin shi. Jama'a musulmi, kun ji wannan. Bayan wannan, yanzu mun ji inda da sadda da irin zamanin da aka haifi al-Imam al-Baghawi. Mun ji yadda ya taso ko, wanda yanayin da ya taso ɗin nan shi ya taimaka mai ya zama yadda ya zama. Halin da ya samu kowa na kira zuwa ga ɗariƙar shi da mazhabar shi, shi yasa shi ma ya kafa tashi da'awar a cikin littafi. To abin da nake kira har wayo zuwa ga 'yan uwana matasa, musamman 'yan salafiya da sauran ahli sunna, ku ɗauki kyakkyawar rayuwar al'imamul Bagawi ta zama muku me, ta zama abin kwaikwayo. Ku duba, matashi ne ya taso a tsakiyar 'yan bid'a da sarakunan gargajiya da miyagun 'yan siyasa waɗanda suka ɗaure ma bid'a gindi, amma shi talaka ne. Amma kaji bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba, bai taɓa zuwa Bagadad ba. Tsakanin Bagadad da garinsu kuwa tafiyar bata wuce kamar nan Zaria da Potiskum ba, tafiyar awa 6 zuwa awa 7, amma bai taɓa zuwa ba. Saboda me? Saboda talauci. A yau da yawa daga cikin ɗaliban ilimi, talaucin da ya samu kanshi a ciki ba zai iya ririta abin da ya samu ya riƙe imanin shi da aƙidar shi da tarbiyyar shi ba, sai je sai lalace a ƙarƙashin 'yan siyasa. Wani ma sai je lalace a wurin malaman bid'a 'yan tsubbu. Domin me? Domin wai a haɗa shi da wasu azzaluman masu mulki, domin sunan shi rinka fitowa a kujerar umara da hajji.
Sunan shi rinka fitowa a cikin ragon layya da geron kunu. Tir, ahli sunna, kaya asara in ka zama haka. Don haka ku zauna da talauci, amma ku riƙe aƙidar ku gam. Talauci kar ya sa ka ɗauki kanka cewa sai ka yi kaza. Don abin da ke wahalar da matasan yau, sai ce kamar shi yana da digiri amma bai da mota, kamar shi yana da masters amma ba shi da gida. Yanzu a ce kamar shi bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Waye kai a cikin malamai? Ya kuke da Al'imamul Bagawi? Ya kuke da Ɗan Fodiyo? Ɗan Fodiyo ma bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Ya kuke da su? Sun fi ka ko ka fi su, ko kwa ka faɗa ku ɗaya? Saboda haka kar ka ruɗu kanka cewa kamar kai asuwa kaiwa. Ka zauna ka yi da'awarka, ka haƙura da zaurenku da kake da'awa. Kar ka rubuta musu takarda ka ce su zo su gina maka masallaci. Kar ka gina musu cewa su zo su kawo maku taimako. Kar ku sake ku je ku zubar da girmanku. Wannan ɗan masallaci da kuke wa'azi, ku ci gaba da ya ishe ku. Wannan nukurkushashen zaure da kuke ya ishe ku. Wannan tsohuwar islamiyya ta ishe ku, amma ya zama kuna da aƙida gam, shine darajar ku. Amma in kuka sake kuka ce lallai ilalla kuna son sai kun gina masallaci iri kaza, za ku samu, za ku gina, amma ƙarya ne. Ku ci gaba da da'awa ta gari. Ga su nan muna ganin su birjik, sun cika garin Zaria, sun cika garin Kaduna, sun cika ko'ina a arewacin Najeriya. Suna da karatun, sun san gaskiya, amma ba su isa su fito su yi wa'azi a kanta ba. Saboda me? An kawo jibgegiyar mota an bashi mai numfashi, an kawo fili an bashi ya sayar, an kawo kujerun hajji da umara an bashi, an kawo mishi raguna na layya, an kawo mishi geron kunu. Saboda haka ya siyar da aƙidar shi ta ahlus sunna, ya siyar da manhajin shi, ya siyar da ilimin shi, ya siyar da aljannar shi da waɗannan abubuwan. Domin babu abin da ya fi alheri gare ka kai ahlus sunna mai ilimi irin ka yaɗa da'awar. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don haka ahlus sunna, ku yi haƙuri. Matashi, kar ka sake ka naɗa wa kanka cewa tunda kai ne wane, kai dole sai ka mallaki kaza za ka yi da'awa. Ka yi da gwargwadon abin da kake da shi. Ku tuna shekarun da muke wa'azi da da'awa a masallacin gidan Alhaji Lawal Direba. Daga nan muka kafa makarantar nan. Masallacin sahu biyu ne, duka-duka masallacin mutum takwas ne ke shiga. Dogo iri na sai dai ya sallah a waje saboda gajarta, dan in ya shiga zai daga masallacin sama, saboda kakanninmu da suka gina masallacin dukkansu gajeru ne. To me kake tunani? Na rantse da Allah, a nan muka fara wannan da'awar, a nan muka fara. Muka dawo wuri na farko da muka zo muka sa lasifika shine masallacinmu na Muciya da muke sallar Juma'a. Idan wani ya danna kaset ya ji irin yadda muke karatu, sai ɗauka cewa wani jibgegen ɗakin taro ne. Abin sai ba sha'awa, sai ce shi ba inda yake sha'awa sai zo ya ga masallacin nan namu. Sai in ce a ɗan masallaci ne ƙarami. Wasu har tahowa suke ganin masallacin sai suna mamaki. Ma'ana ƙanƙantan masallaci da ƙanƙantan makaranta ba shine ƙasƙancin da'awa ba. Girman masallaci da girman makaranta ba shine gaskiya da ingancin da'awa ba. Don haka ku yi haƙuri. Da muka yi haƙuri, yau bayan shekara 30 gashi Allah ya azurta mu da duk abin da muke so har fiye da haka. Saboda haka ahlu sunna, ku yi haƙuri, ku tsaya akan gaskiya. Manzon Allah ne mu ya mana albishir, ya ce ni ba ne muku tsoron talauci, ni tsoro nake dukiya ma za ta yi muku yawa, ku koma kuna kashe junanku a kanta. Mu da muke da annabin da ya faɗa haka, kai ne kuma za ka ji tsoron talauci, ɗan uwa, saboda abin duniya har ka siyar da addininka? Saboda haka ahlus sunna, ku tsaya akan gaskiya. Kar ka yadda ka taso kana ɗan ƙarami su janye ka, a ce an ganka kai natsatse ne, kai mai hankali ne, don haka manyan malaman gari sun sa sunanka, za a tafi umara da kai. Wala ka kaɗe, in ka da ba ka sake iya da'awa. Kar ka sake su maka haka.
Kar ka sake a kawo maka wani ɗan matin birin rago yana kashi, a ce maka gashi nan mai girma ciyaman ya tuna da kai. Ƙarya ne, da'awarka za a cinye a wannan ragon. Kar ka sake matarka ta haihu a zuwa kawo maka ainihin buhun masara, mayaudara ne. Ka zauna da talauci, talauci baya kisa. Ka ji malamin da ya rubuta wannan littafin, saboda talauci bai taɓa hajji ba, bai taɓa umara ba, amma ba inda za a gana ƙasa a cikin karatun shi saboda bai je hajji ya je umara ba. Ya riƙe gaskiya gam. Gashi bayan shekaru 800 da rubuta littafin shi ko fiye da haka, jama'a, ga littafin nan ingantaccen littafi, ya zama sharhi akan Bukhari da Muslim, ya zama sharhi akan Abu Dauda da Nasa'i, ya zama sharhi akan Tirmidhi da Ibnu Majah, tare da talaucin da yake fama da shi. Mai yiwa da yadda ana kawo mishi waɗannan ragunan da wannan buhun geron da wannan buhun sukarin, da ya shanye su a kunun tsamiya da kunun zaƙi ko da bai iya rubuta mana wannan littafin ba. A yau dukkanmu nan mun taru za mu fara karatun littafin nan a makarantar mu ta Darul Hadith. Ma'ana, Allah ya tabbatar wa da Al'imamu Albagawi manufashi. Duk da 'yan bidi'a da suka yi cincirindo a Najeriya, da 'yan bidi'a da masoya zuciya da suka yi cincirindo a arewacin Najeriya, Zaria, Kano, Sokoto, Katsina, ko'ina, amma gashi a tsakiyarsu za a sanya karatun littafin Sharhu Sunna, a kai shi kuma tashar Sunna, a sa shi kuma duk duniya su gani. Buƙatar Imam Bagawi ta biya. Allah maɗaukakin sarki gafarta al-Imam Bagawi. Jama'a, kun ji takaitaccen tarihin Bagawi, suwaye malaman shi. Sarki ya tabbata ga Allah. Kaga al-Imam Bagawi ya yi karatu wurin malamai masu ɗimbin yawa. Gashi nan masana suka ce: laqad talaqqa al-Baghawi al-ilma an shuyukhin kathirin min a'immati asrihi wa imam wa ulama'i misrihi. Yayi karatu a wurin malamai masu yawa na zamanin shi da limaman garinsu da yawa. Wa qad ahsaytu man rawa anhum fi kitabihi Sharh as-Sunna, fa idha hum 77 shaykha. Malaman shi da ya ruwaito hadisai a cikin wannan littafi Sharhu Sunna sun kai 77. Walahu ghairuhum shuyukhun akharuna, wa sa'adhkuru tarajim ba'dihim, بعض شيوخه بشيء من التفصيل، ثم أنص على أسماء بقيتهم متثبتا كو مثبتا رواياته عنهم في شرح السنة. Malam ya ce duk zai kwararo sunayen waɗannan malamai da abin da ya biyo baya na waɗannan malamai, waɗanda wasunsu ma ba shahararru ba ne daga cikin malaman da a zamanin su shahara, amma duk Al'imam al-Baghawi ya bi su ya koyi karatu. Daga ciki, duk da min isharar lokaci ya ƙure jama'a, zan ainihin a gurguje in tattauna mana dangane da malaman shi kamar guda biyu zuwa uku a yanzu. Akwai Al'imamu Abu Umar Abdulwahid ibn Ahmad ibn Abul Qasim ibn Muhammad ibn Dawud ibn Abi Hatim al-Malihi al-Harawi. Zaka ji yana yawan karanto wannan, zaka ji yana cewa haddasana Abdulwahid ibn Ahmad al-Malihi. Wannan shine babban malamin shi wanda ya fi kowa daga cikin malaman. A cikin wannan Sharhu Sunna ya ruwaito hadisi 1313 daga wannan malamin, Al'imamu Abdulwahid ibn Ahmad al-Malihi. Zaka ji yana yawan magana a kan shi. An siffanta shi da cewa mutumin kirki ne. Allah ya ɗauki ran shi a ainihin wato shekarar hijira tana 463, a lokacin yana da shekara 96 a duniya. Ina fata an gane. To sa'an nan sai Al'imamu Abul Qasim Abdulkarim ibn Hawazin ibn Abdullah ibn Talha ibn Muhammad al-Qushairi, sahibin Risala, ahad mashahir duniya bil fadli wal ilmi wal zuhud. Al-Imam al-Qushairi mai littafin Ar-Risalat al-Qushairiyya, Malam Bagawi almajirin shi ne. Allahu akbar. Sannan sai Al-Imamu Abu Salihin al-Mu'adhdhin, shi ma yana daga cikin manya-manyan malaman shi.
Hakanan al'imamu Abul Hassan ad-Dawudi yana daga cikin ainihin manya-manyan malaman al'imamu al-Hafiz al-Baghawi. To sa'an nan sai al'imamu al-Mani'i. Al'imamu al-Mani'i shi kuma cikakken sunan shi Abu Ali Hassan ibn Sa'id ibn Hassan ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Mani' ibn Khalid ibn Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid al-Makhzumi al-Mani'i. Ina fata an gane. A cikin wannan littafin Bagawi ya ruwaito hadisai 82 daga wannan malamin. Akwai wata 'yar kissa mai ban sha'awa game da wannan malamin da nake fatan in cike muku ita. Ya ce, wa kana al-Mani'i tajiran. Wannan malamin na al-Imam al-Baghawi ɗan kasuwa ne, azim al-mal, mai dukiya mai yawa. Fa'alat manzilatuhu, dan haka darajar shi ta ɗaukaku. Wa sara mushiran ilaihi inda salatin, har sarakuna suna nuni zuwa gare shi. Wa qad qala Abdul Ghafir fi wasfihi. Al-Imam Abdul Ghafir da ya zo ainihin wato siffanta shi ce, amma al-afaq bi khairihi wa birrihi, ya game duniya da alheri. Wa kana fi shababihi tajiran, tun yana saurayi yake kasuwanci. Thumma azuma hatta kana min al-mukhatabin fi majalis salatin. Da ya zama babban malami, saboda ɗimbin dukiya da yake da ita, har sarakuna zama suke suna shawara da shi, don su dama 'yan maiko ne, inda maiko suna tare da malami, in ba maiko kuwa ba sa tare da shi. Lam yastaghnu an ra'ayihi, duk sanda suka zauna sai a ce ba a ga akarmakallahu ba, ba a ga sarkin malamai ba, a'a, yana da naira ne. Faraghaba ila alkhairat. Amma bari ku ji, shi kuma da ya samu dukiya sai ya karkata zuwa ga alkhairai. Wa anaba ila taqwa, ya koma zuwa ga bin Allah. Wa banal masajid, ya ta gina masallatai, war rabatat, da makarantu, wa jami' Marwa ar-Rawth, da babban masallacin garin Marwa. Yaksu fi shita nahwan min 1000 nafs. Kun san suna rayuwa ne inda yake ƙasarsu tana da matuƙar sanyi. Za ka ga irin sun zo aikin hajji, wani lokacin lokacin zafi ne, sai ka gan shi kudundune da bargo. Sai ka ce mishi baya jin zafi, sai ce baya jin zafi, saboda ƙasarsu akwai tsananin sanyi. Saboda sanyi gari na iya wayewa jama'a, sai ka tashi sai ka ga ɗan yatsanka ya gutsire kamar chalk, kuma ya gutsire baka jin zafi, baka ma ji ba, sai ka ɗaga kawai sai ga yatsunka huɗu ne. Shikenan, sai ka ɗauka ka je ka jefar da shi kawai, saboda tsabar sanyi jama'a, har ya karye ya gutsure baka ji ba. Shine mai Askari ya magana akan irinsu. Zamakhshari a wannan ƙasar ya rayu, ya waye gari kawai sai kafar shi kawai sai ta ɓalle, aka yi mai kafa katako. Shine sai tashi ya koma Makka, sai ce yanzu sirtu jaran lillah, na zama makwabcin Allah. Shine ake ce mishi al'imamu Jarullah, makwabcin Allah. Ya ce ya koma can kusa da Allah. Ina fata an gane. Ya koma ainihin wato a lokacin sanyi yana ɗinka kayan sanyi, bargo, yana baiwa kusan mutum 1000. Wa kana Abu Ali ala qadamin azimin min al-ijtihad fil ibadat. Jama'a kun ji, duk da kuɗin shi ya zage ibada yake, wa tawadhu, da kaskantar da kanshi, wal bir, da bin Allah, wa kasratu sadaqat, da yawan sadaka, wa sala, da sallolin nafila. Yaqumu al-layl, ita sallolin dare, wa yasumu nahar, yana ainihin azumi da rana, wa yalbasu khashana thiyab, sannan riguna baya sa masu tsada, ma'a kasratil amwali, tare da dukiya da yake da ita, jaziluhu wal jah al arid, da kuma irin daraja da yake da ita fi duniya, wa nafazul kalima, da ƙarfin magana da har masu mulki suna girgizuwa. Wa huwa alladhi bana al jami' al kabir fi Naysabur, babban masallacin garin Naysabur, garin su Imam Muslim, malamin nan shine gina shi, alladhi yutlaqu alaihi al jami' al mani'i, dan haka ake ce mishi masallacin almani'i, nisbatan ilaihi, ana jingina masallacin zuwa gare shi. Wa amma nisbatu ila Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu falam yuthbitha sahib al-libab, haythu qala lam yu'aqib Khalid bin al-Walid wa qad dhakara الزبير ibn Bakkar anna walad Khalid ibn al-Walid انقرضوا وورثهم أيوب ابن سلمة ابن عبد الله بن الوليد ابن المغيرة المخزومي. يجتمع أيوب وخالد ابن الوليد ابن المغيرة في الوليد ابن المغيرة. وقد شكك فيها ياقوت Haithu qala wa qila inna Abdurrahmani ibn Khalid ibn al-Walid lam yu'aqib. Kun ji a cikin silsila malamin, kun ji kama ana cewa jikan Khalid ibn al-Walid ne ko? Shine malamin yake cewa wannan nasaba bata tabbata ba. To sa'an nan sai Alqadi Hussein. Alqali Hussein shi ma malamin Bagawi ne. Cikakken sunan shi Abu Ali Alqali Husaini dan Muhammad dan Ahmad Almaruzi. Na fata an gane. A cikin wannan littafin Bagawi ya ruwaito hadisai 259 daga wannan malamin. Jama'ar musulmi, wannan shine matakin farko na tarihin Al'imam al-Baghawi. Kamar yadda ne alkawari cewa insha Allahu ta'ala zan rinka takaito mana, haka zan zo kuma insha Allahu ta'ala a gobe in ƙara takaito mana tarihin Al'imam al-Baghawi. Na'am, yana da muhimmanci ka ji waɗannan tarihin, don yanzu kai ka ji littafin waye za a karanta, kai ka ji littafin, ka ji irin aƙidar mai littafin, ka ji manufar shi ta rubuta littafin, sannan kuma ka ji a tsakiyar tsukin 'yan bidi'an da ya rubuta littafin, amma bai sauya ba. Na haka mu ma yanzu ahli sunna ba abin da zai samu mu sauya, saboda muna rayuwa cikinsu, ko kuma muna rayuwa a ƙasar da suke, ko kuma muna rayuwa a duniyar da yake su ne suke da mulki, ko su ne malaman da gwamnati take sauraron fatawarsu, ko makamantan haka. Na haka ina kira ga duk wani ahli sunna ya je sai littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi. Idan baka da shi, ka zo ka samu ainihin kofin photostat da ake yi ana sayarwa a wannan makarantar, zai taimaka maka ƙwarai da gaske insha Allah. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, zan ƙarasa tarihin al-Imam al-Baghawi insha Allah. Zan kawo takaitaccen tsarin da ya rubuta littafin, sannan sai kuma bayanin ni kuma tsarin da zan karantar da littafin insha Allahu ta'ala, wanda daga nan kuma sai mu fara karatun littafin insha Allah, dan a fara jin menene saƙon da al'imam al-Baghawi shi da kanshi ya rubuta a cikin tashi muƙaddima. Abubuwan duk da ne alkawari ɗin nan a cikin muƙaddiman nan ta yau, in na zo gobe insha Allahu ta'ala duk zan yi ƙoƙarin in sako su. Amma yana da kyau ka gane, idan har al'imam al-Baghawi ya rubuta wannan littafi a irin wannan zamani, babu abin da ya kaɗa shi, me kake tunani yanzu mu mu ce za mu karanta wannan littafin a wannan zamanin wani abu ya kaɗa mu? Ba zai yiwu ba. Kar ka taɓa tunanin za a karanta littafin ne kawai a kabbara a wuce. A'a, manufa a faɗa kuma a yi aiki. Za a karanta ne insha Allah, abin da zai yi wa aikata shi in an zo kai a aikata shi. Shi yasa muna kira zuwa ga dukkanin musulmi su yi tarayya da mu a cikin wannan alherin insha Allah. Muna kira zuwa ga ahlus sunna gaba ɗaya su yi tarayya da mu a wajen amfanuwa da alheran da ke tattare a cikin wannan littafi mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta al-Imam al-Baghawi. Allah ka ji kan iyayen shi, ka gafarta malaman shi. Allah ka ƙara ɗaukakar darajar shi a duk inda yake, ya Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka kankare mishi zunuban shi. Allah ka tabbatar mishi da manufar shi duniya da lahira, manufofin alheri. Allah ka riskar da shi zuwa ga ainihin waɗanda suka gabace shi daga cikin malaman farko, tun daga kan Annabi da sahabbai da waɗanda suka zo bayan shi da kyautatawa. Wani abin sha'awa shine, malamai suka ce na daga cikin mafi girman dalilin da ya sa ake mishi laƙabi da Muhyi Sunna, ya ce bayan ya gama rubuta littafin Sharhu Sunna, sai mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce da shi: "Ahyaita sunnati, hayyaka Allah." Ka raya sunnata, Allah ya rayar da kai. Kusan duk malaman da suka yi tarihin shi sai da suka ba da labarin wannan mafarkin nashi. Ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce: "Ka raya sunnata, Allah ya raya ka." Ma'ana, wannan littafin littafi ne da ya raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu karantar da littafin nan insha Allah ta'ala da gwargwadon ikon. Allah ya kai mu lafiya. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.